An samu wata 'yar takaddama tsakanin Malam Abdul Jabbar da kuma lauyoyin da ke kare shi. Hakan ya faru ne lokacin da aka ci gaba da sauraron shari'ar da ake masa na zargin yin ɓatanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da sauran sahabbai da kuma manyan malamai magabata. Malamin ya bayyana ɓacin ransa ne inda ya ce lauyoyin nasa sun ƙi ba shi dama domin ya yi tambayoyi ga shaida na farko wanda aka gabatar a gaban kotu bayan da aka fara sauraron shaida na farko. A dai yayin zaman kotun da ke ƙofar ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Ibrahim Sarki Yola, ya fara da tambayar Malam Abdul tuhume-tuhumen da suka buƙaci su ɗaukaka ƙara. Lauya Umar Muhammad, wanda shine ke jagorantar lauyoyin da ke kare Abdul, ya ce sun janye buƙatarsu na ɗaukaka ƙara, amma suna nan kan buƙatarsu na rashin halaccin tsayuwar lauyoyin gwamnati wanda ta ɗauka masu muƙamin SAN. Sai dai Farfesa Muhammad Lawan Yusufari, lauyan da ke gabatar da ƙara kuma ke jagorantar lauyoyin gwamnati, ya buƙaci cewa kotu za ta iya bayar da hukunci kan batun halaccin tsayuwarsu. Daga bisani, bayan amincewa da hakan, ya sa mai shari'a Ibrahim Sarki Yola ya buƙaci masu gabatar ƙara fara gabatar da shaidu, inda aka gabatar da shaida na farko. Daga bisani alƙalin kotun Malam Ibrahim Sarki Yola ya ɗage sauraron wannan ƙarar zuwa ranar 28 ga wannan wata na Oktoba na shekara ta 2021 da muke ciki domin ci gaba da sauraron ƙarar. Bayan fitowa daga kotun, mun samu zarafin tattaunawa da lauyan da ke kare Malam Jabbar Umar Muhammad tare da yi masa tambayoyi musamman kan batun saɓanin da ya shiga tsakaninsu da malaman.
Rashin sanin ƙa'idan shari'a, gani shi yake kamar yadda ake cacan baki a kasuwa, wannan ya faɗa, wancan ya mayar, shi ɗauka ya haka ita ne shari'a, kuma ba ita ba ne. Kowane abu da ka gan shi yana da gaɓar da ake kawo shi.
A baya kun nemi beli, ina magana beli ta kwana?
Eh, muna nan muna kai. Dama an ɗaga a fara jin shaidu. In an fara jin shaidu, daga baya ma iya kawo batun neman beli, kuma kotu za ta ga yiwuwar bamu belin.
Ƙarshen rahoton kenan daga nan Kano, Usman Bala ɗan gurasa a labaran Standard Voice Television.